Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 28. Papa ya ce, "Najuwa, Najeriya na da jihohi 36, akalla local government 774. Ta ina kike son fara neman shi? Da me zaki fara neman shi? Hoto? Wannan hoton fa zane ne. Wa zai gane shi? Ki ji abin da mamanki take faɗa, ki dawo gida. Ana ta wuce ki a makaranta, ki dawo don Allah." Najuwa cike da tausayi da san mahaifinta ta ce, "Papa, goyon bayan ku kawai nake nema. Ka kwantar ma da mama hankali. Na san tabbas yana nan, ku dan ƙara min lokacin da na ce. Ƙarshen watan nan in ban gan shi ba zan dawo gida. Na muku alƙawari, ka ji papa na." Papa ya sauke ajiyar zuciya tare da kallon matar shi, ta gida mai kai alamun ya amince. Ya ce, "To shikenan, daga nan zuwa ƙarshen watan nan." Da ɗan dariyan ta ce, "Na gode papa, ina son ku duka." Tunda ta shiga ɗaki take ta cizga kuka kamar za ta fitar da idanuwanta saboda kuka. Wannan wace irin rayuwa ce, wannan wani irin abu ne? Bata taɓa zaton akwai mutane irin Zaid ba. Tana ji ya shigo, ta banza da shi. Ta zuciya tana mata ƙuna, ba ta so tana share shi. Da tana da yadda za ta yi ta cizge san shi daga ranta da tun ta yi hakan. Ta shike zauna, ta ji muryar shi cike da umarni. Biris ta da shi, "In baki tashi zaune kin ba kukan nan ba zan wa in gidanku abin da ya fi na yau." Da sauri ta tashi zaune tana share hawaye tana girgiza kanta. "Dan Allah kar ka musu komai, na tashi." A wulakance kalle ta yi watsar ya fita daga ɗakin. Komawa ɗakin shi ya zauna, ba wai kukan ne yake damun shi ba fa. Kawai ta cika mai kunne da ihu ne, shi bai san damuwa. Wai shi ya ɗauka yana waya. Tun suka yi tsohon suka hango motar jami'an tsaro a gaban gidan, Dadi ya kalli Abdulmajid, suka ƙarasa gare su da sallama. Musulmin ciki ne ya amsa, Dadi ya ce, "Mun zo ganin mai gidan ne." Ya ce, "To ku kira shi a waya." Abdulmajid ya ce, "Ku ce mai mahaifi da wani matar shi ne." Ya ce, "A'a, ai ku za ku kira shi ku ce mai kuna ƙofar gida, mu ba ruwanmu. Aikin mu shine hana fita da shiga gidan nan kowa ya zo. Da zama dan shi ya ce abin mamanta ta shiga shi yasa aka bar ta. Amma da baka ba." Dadi ya ce, "Ku taimaka ku sanar da shi zuwa mu." Nan suka yi biris da lamarin. Wayar shi Dadi ya ciro don kiran Alhaji Ado ya sanar da shi halin da ake ciki, amma wayarsa aka kashe, kasancewar ya bar ƙasar. Sun kusa awa 2 a ƙofar gidan. Ganin mutanen nan ba wani tausayi ko imani ne tare da su ba, yasa Dadi ya lallaba Abdulmajid kansu tafi. Bayan ya so ba suka tsaye da adaidaita suka ba unguwar. Ganin kuka ba zai fishe ta ba, yasa ta tashi ta faɗa wanka ta yi alwalan magariba kafin ta fito ta shafa mayukan da ke gaban dressing mirror ɗinta. Buɗe ɗaya daga cikin akwatin da anta ta shigo da su a ranar da aka kawo ta dai. Ba ta taɓa buɗewa ba sai yau, dama ina kwanciya hankalin dubawa. Akwatin cike yake da dogayen riguna da ƙananan kaya irin na matan Turawan nan. Ta bota riga navy blue mai touches na red da kallo. Ta ɗauka ta duba tana duba tsawonta a jikin madubin wardrobe ɗinta. Iyakar rigar gwiwar ta hannunta ɗan guntu ne, ta ina za ta fara saka rigar nan? Ai da kunya. Ta ma saka ta je wurin shi wulaƙanta ta? Amma fa ba zai yi su ci gaba da zama haka ba har ƙarshen rayuwarsu. Dole ita za ta ƙoƙarta wurin karkato hankalin mijinta gare ta, duk da ba abu ne mai sauƙi ba. Takan gani a littattafan wasu mazaje masu tsaurin ra'ayi, ta haka ake shawo kansu. Ta san wannan zahiri ne, amma za ta gwada ko Allah zai sa a dace. Tana son mijinta kuma za ta iya haƙuri da shi in dai har za su zauna lafiya. Saka rigar ta yi ta ɗaura zani a kai, ta yi sallar magariba. Tana kan dadduma ta ji kiran sallar isha'i. Ta tashi ta yi sallar isha'i ta haɗa da shafa'i da wuturi, ta zauna tana jira ma Allah kirari. Tana addu'a Allah ya kawo ƙarshen komi ya ba su zaman lafiya da mijinta. A ƙarshe kuma ta ƙara da Allah ya daidaita tsakaninsu, ta shafa. Ta miƙe ta linke hijabin da zanin da ta yi sallah. Ta sake shafe jikinta da turaruka masu ƙamshi ta gyara fuskarta. Dan jan baki ta zizara a baki ta sake kallon kanta a mirror, sosai rigar ta bi jikinta. Ita ta san tana da kyau ko da bata shafa jan baki ba, ina ga ta shafa. Sai da ta shiga kicin ta dafo ruwan zafi da kayan shayi da ta gani a wajen. Bayan ta tafasa ta sa a wani jug mai kyau, ta ɗauko saucer kalan jug ɗin ta haɗa, ta ɗauko ta ɗakin oga. Nan gaban ta ya faɗi da ta tuno wurin wanda za ta je. Jikin rawa ta fita daga ɗakin ta tana karanto addu'a shiga gida, bismillahi walajna. Bata san ko ya dace ta karanta shi ba, ita dai ta karanta, ta murɗa ƙofar da sallama. Ko da Duma da ita da sallah bai ninke ba, ya hau kan gado yana waya, inda aka kira shi daga ma'aikatarsa ta Bauchi. Wai ana buƙatar shi a ma'aikatar saboda wasu abokan cinikin sun zo daga London. Ƙaramin tsaki ya ce, "Mu dole sai ni? Ba kaka ba? Ko kuma zan turo Faisal." Cikin ladabi mutumin ya ce, "Oga, sai dai ka yi haƙuri, sun buƙaci sai sun ga mai kamfanin." Zai buga tsaki ya ce, "Idan har ba za su yarda da wakilai na ba to kawai su bar shi." Ya ce, "Oga, za mu yi asarar miliyoyin pounds." Zai cikin ɗaga murya ya ce, "Ban damu ba." Manaja ya kwantar da kai ya ce, "Oga, wannan kamfanin mahaifinka ya ɓannatar da kuɗi da dukiyarsa da lokacinsa wajen gina shi. Ba za ka sa mu yi asarar nan ba." Zai rintsa ido ya buɗe soke su akan ziyarar ta shigo yanzu da sallama hannun ta riƙe da tire. Kallon da yake kallon ƙwarin bai san me yake tunani ba. Jiya manaja na cewa, "Oga, kana ji na?" Cikin sanyi murya zai ce, "Shikenan, sai mun haɗu gobe." Ya kashe waya ya miƙe tsaye yana kallon Ziyada. Kallo yake binta da shi, kallon da bai san na menene ba. Takawa ya a hankali har ya zo gabanta. Sassan ya murmushi take bin shi da shi, tana murnar Zaid ya fara dawowa kan hanya. Bata ankara ba sai jin wani irin zafin da bata taɓa sanin akwai irin shi ba akan fatarta. Wani tsalle ta ja baya, sai a sanin take jin muryar Zaid na cewa, "Kar ki sake shigo min ɗaki. Don gulma har da haɗo minti. Wa ya san irin asirin da ke ciki? Da da kika kawo ni yake son na sha? Ki ƙara gobe a jiki son watsa miki." Sai sannan ta lura da ba sakin jak ɗinta ya faɗa a ƙasa ba. Zaid ne ɗauka ya kwara mata a ƙafa. Murmushin takaici ta share hawayen da ke kan fuskarta, ta kalle shi da jajayen idanuwan da ta ce, "Ba a horo da wuta, Zaid." Ta ajiye tire ɗin akan wata durowa da ke gun, ta fita daga ɗakin da gudu. Binta da wani irin kallon da bai san na meye ba. Toilet ta nufa ta saka makafa da ruwan sanyi, tun daga gwiwar ta har ƙasan kafafunta.
Kuka take mai taɓa zuciya ganin yadda kafar ta ija. Ta san in ta shafa ko ta sosa kafar za ta tashi ta ja ruwa. Kuka take ta yi. Ba ta da abin yi da ya wuce ta zuba ma gurin ruwa. Akwai raɗaɗi. Ta ɗau lokaci mai yawa a toilet ɗin kafin ta fito ta cire rigar jikinta ta saka night gown. Ta kudura a ranta in Allah ya duniya da manzon Allah ta fita harkar zarki nan. Allah da ya jarabce ta da san shi, shi zai yayi mata. Tana jin zafi ta wagar ta kwanciyar ta tare da jan bargo a jikinta. In tana kuka har bata san lokacin da bacci barawo ya sace ta ba. Karfe 2:30 da minti 5 na dare. Zai yi zo ta kakkausa murya na kiran shi. Ya dago ya kalli fuska a razane. Fuskar da ba zai taɓa mantawa ba ce, fuskar baban shiga tan shi. Baki na rawa ya ce, "Baba." Cikin tsawa ya ce, "Kar ka sake ka kira ni da wannan suna, ni ba babanka ba ne. Ban taɓa haihuwa ba, ban da ɗa. Da na sani da na barka inda na tsince ka. Da ban baka duk wani jin daɗi na rayuwa ba, na baka gata, na baka sunana, na baka duk abin da kake buƙata don ka zama kyakkyawan misali gurin mutane na ƙasa da kai. Ban bar maka tarin dukiyata don kai amfani da ita wajen hanyar banza ba, da nuna ƙarfi da isa kan na ƙasa da kai ba. Kana amfani da dukiyar da na bar maka ta hanyar banza, zai ka bani kunya." Kuka zai ke yi kamar ran shi zai fita. "Babana, kaman afuwa, ka yafe min, na tuba wallahi." Kuka sosai zai ke yi, daga bisani ya ce, "Zan yafe maka da sharadi da." Da sauri zai ce, "Ko menene zan yi wallahi." Baba ya ce, "Ka canza halinka, ka rungumi kaddara, ka nemo yafiya waɗanda ka batawa. Matarka ba ta da laifi." Kafin ya ce wani abu bace bace mai. Daidai nan sai ya farka daga baccin da yake yi, duk da esin da ya karaɗe ɗakin zai bai fasa zufa ba. Zufa yake yi sosai. Kunna hasken wayar shi ya duba lokaci, ya san mafarki ba gaskiya ba ne, amma me yasa zai yi mafarki da baba? Hankalin shi ya tashi da ya tunan da suka yi da baba. Hankali ya sauko daga kan gadon ya zara takalmin shi, ya fita daga ɗakin. Ɗakin siya da ya nufa, ya ci sa'a a buɗe yake. Ya kunna hasken ɗakin ya karaɗe ko ina. Can ƙarshen gado ya ganta ta rakuɓe tana bacci, jefi jefi tana sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Wani abu da bai san me bai ɗarsa a zuciyar shi. A hankali ya hau kan gadon ya yi bargon da ke rufe a jikinta, ya kai duban shi kan kafarta. Da sauri sauka ya je ɗakin shi ya buɗe first aid box, ya ɗauko wani magani ya dawo da sauri, ya hau kan gadon. Kafarta ya ɗora akan cinyar shi ya shiga shafa mata man akan kafa. Ya ɗau lokaci yana yin haka kafin wani abu ya cizge shi, ya saurin janye kafa ya ajiye akan gadon. Ya gyara mata kwanciya ya rufe ta da bargo ya kashe wuta ya fita. Kafin safe kafar Ziyada ta ja ruwa ta tashi, ita kaɗai ta ja kafar ta toilet don hawayen sun ɗauke. A zaune ta yi sallah saboda sujjada. Da kyar ta kasa komawa ta yi bacci saboda kafar tana zugi. Har gurin ƙarfe 10. Ganin yunwa za ta yi mata lahani ya sa ta fitowa tana jan kafa. Daidai ne zai fito da jaka mai kama da ta 'yan makaranta. Idan shi kan kafarta, tana ganin shi ta ƙara saurin tafiyarta tana cije baki ta shige kicin. Tsayawa ya na kusan minti 2 kafin ya tsaki ya shige motar shi inda direba ke jiran shi zai tafi airport, inda jirgin sa zai tashi ƙarfe 11 zuwa Bauchi. Duk wasu rahotannin da ake karanto mai hankalin shi baya gun, burin shi ya ganta. Bai san halin da take ciki ba, bai san ya kafar ta take ba. Miƙewa ya kamar an tsungule shi, zumbure hanyar fita daga ɗakin taron. Da sauri manaja ya bi shi ya ce, "Yallaɓai, ba zai yi ka tafi yanzu ba, muna tsaka da meeting." Zai cike da damuwa ya ce, "Ka yi haƙuri, ba zan iya ba, tafiya zan yi." Manaja ya ce, "Tura wannan fitintunin suna gurin nan. Bai kamata a ce an tara su ba kuma a ki gabatar da taron. Babanka ya so kwangilan nan sai yanzu ta samu. Da yana nan bana tunanin akwai wani uzurin da zai hana shi aiwatar da taron." Zai da ya kalle shi, haka mutanen nan suke. In har suna so yi wani abu sai sun fara sako baban shi a ciki. Ya ce, "Abin da zan je yi babana ne ya saka ni." Manaja ce, "Me kenan?" Ci gaba da tafiya, wani tana bin shi a baya, zai ce, "Ko kuma ka ce min sai haƙuri, ba zan iya zama meeting ɗin ba. Akwai abin da ya taso min na gaggawa, dole in je ga matata. Ka san su Turawa yanda suke so da girmama matayensu, na tabbata za su fahimta." Ya ci gaba da waya, "Hello Faisal, kai min booking jirgi zuwa Kano." Faisal ya ce, "Anya akwai jirgin Kano yanzu kuwa?" Zai buga tsaki ya ce, "Kaka damu." Faisal ya ce, "Ya za ka yi kenan? Sai gobe?" A taƙaice ya ce, "A'a, zan tuka kaina zuwa Kano." Faisal ya ce, "Dan Allah a'a, dare yayi, ka jira in zo na kai ka. Ka san baba baya son kana tuƙi in ba a cikin gari ba ne." Duk zai ya kashe waya yana mita komai baba, komai baba. A'a. Daidai ne isa gaban ƙofar reception ɗin kamfanin. Motoci ne kala biyar a jere suna jiran fitowar shi. Zai nufi inda ya shiga da zai zo, ya miƙa direba hannu alamun ya bashi key. Zai mai karatama zai buga mai harara. Ba arziki direban ya ciro makulli ya bashi. Ya shiga mota ya kalle su ya ce, "Kar wanda ya biyo ni." Ya tada mota ya fita a 60. Inda hanyar Bauchi zuwa Kano take da mugun gargada, haka zai ɗauki hanyar nan bayan ya kashe duka wayoyinsa. Dan ma Faisal kasu ishe shi da kira. Kwararar gudu kawai yake yi, ya daɗe bai yi tuƙi mai nisa ba. Saboda tsaron lafiyar shi ba a bari ya yi tuƙi da kanshi, ya kai shi cikin gari, kuma duk fitar da zai da convoy ɗin shi yake yi. In ya fita da wani uzuri na kanshi to da Armstrong ne ko Idi. Sai dai in yana so ya ba sace sai ya ba su umarnin kasa biyo shi sai ya yi nisan kilomita 100. Zai bai sallar magariba da isha'i ba sai da ya iso Ningi, kuma bai ci bai sake ɗauka hanya. Tafiya da ta Allah ce shi ya kawo shi lafiya, sai ƙarfe 11 dare ya iso garin Kano. Jami'an tsaro sun yi mamakin ganin shi a wannan lokacin. Bai iya jira su buɗe mai gate ɗin ba, ya shiga gidan da sauri sauri gudu ya samu kulle ya buɗe falon, ya shiga ɗakin ta. A kwance ya ganta tana rawar sanyi, ta bargon da ke jikinta. A bayyane ya ce, "Me na aikata?" Da gudu ya haye kan gadon ya yayi bargon, wani irin wucin zafi ya buge shi, ya sa hannu ya tattaro daga baki ɗaya jikin shi. Ba ta da ƙarfi da kasala amma cike da ƙarfin hali take ture shi daga jikinta tana cewa, "Ka sake ni, kar ka taɓa ni, ka bar ni in mutu ni." Ƙarar rungumo ta yake sake yi, ita ma bata fasa ture shi ba. Cikin wata irin murya ce, "Ziya, ki nutsu mana." Ture shi ta da ƙarfin da Allah ya bata, ta miƙe zaune ta ce, "Me haka?" Kallon shi ta cikin ido kafin ta yi wata irin dariyar takaici ta ce, "Damuwa idan ka ƙarya ne, wani shirin kake yi, ba zan kuma faɗa ba. Allah ya tsare ni."
Ta kwanta tare da kuɗin da newa. Girgiza kai yayi da sauri, yana so ya mata bayani amma bai san me zai ce ba. Yana so ta fahimci abin da ke ran shi, bai damu ba in ta sani. Bai damu Armstrong zai kalle shi yayi dariya ya ce ai dama na gaya ma ba. Bai damu ban zai sauka ƙasa ya birgima don ta amince da shi. Ba yaudarar ta zai yi ba, daga Bauchi bai sai da rayuwarsa da komai don kawai zo ya ganta ya ga ya take. Amma abubuwan da ya mata 'yan kwanakin nan ya san ba za ta amince da shi ba. Tsaki ya shiga toilet ya ɗibo ruwan sanyi a ɗan baho ya fito. Fita ya ɗauko ƙaramin tawul a ɗakin shi, ya dawo ɗakin ta, tana nan yanda ya barta. Riga da siket na atamfa ne a jikinta saboda zazzaɓin da ya rufe ta bata samu kuzarin cirewa ba. Ya juyo ta cikin zafin nama ta ce, "Na ce kar ka taɓa ni, in ba yanka ni zaka bi to kar ka taɓa ni." Bai kula ta bai kama zip ɗin rigar ta zai zage, ta yi saurin bige hannun shi ta koma ta kwanta. Ran shi ya fara ɓaci, me haka take yi? Shi fa taimakon ta kawai zai yi ba wani abu ba. Ya ce ina so in goge miki jiki da ruwan sanyi don ki ji daɗi. Idan ta rintsa ta ce ba na so, a ranta kuwa ta ce sai ka ce ya damu. Ya ce ba ƙoƙari na in ga jikinki ba, kawai so nake in taimake ki. Murmushin takaici ta yi a ranta ta ce so yake in amince da shi ya samu damar wulaƙanta na a fili ko. A fili ko sai ta ce ba na buƙatar taimakonka. Zai ya gama kaiwa ƙololuwa gurin ƙuluwa. Ya ce Ziya, ko ki bari in taimaka miki ko in je gidanku in family ɗinki wani abin da ba za su taɓa amincewa da shi ba. Idan ta rintsa hawaye na bin kuncin ta ce in ka tashi ka kashe su. Da mamaki ya kalle ta, tabbas tana cikin ciwo, abin da ya sani kenan. Kar ya ƙara mata wani ciwon. Tashi ya fitar daga ɗakin rai ba daɗi. Da ta san daga inda ya taho a mota don ita, da ta san ƙasar da ya ɗauka ya yi tafiyar dare, da ba ta mishi haka ba. Ta yi zafin ciwo ne ya koma ɗakin shi, sai dai ya kasa bacci. Waje ya fita ya ɗauko laptop ɗinsa da aka shigo mai da motarsa. Ya dawo falo ya kunna yana latsawa, sai dai hankalinsa bai san abin da yake yi ba. Tsaki ya tashi zai koma ɗakin ta sai ya fasa. Sintiri yake a falo har wurin ƙarfe 1 na abu ɗaya. Ya yanke hukuncin komawa ɗakin kila ta yi bacci. Yana kunna wutar ɗakin ya ganta tana kakko da jiki. Da sauri ƙara saburinta yana faɗin oh Ziya, kin cika taurin kai. Hawa ya kan gadon ya jawo ba ruwan ya ajiye akan miro da tawul ɗin. Dago ta yi kwanta akan cinye shi ya sa hannu ya zuge zip ɗin. Sosai jikinta yayi zafi. Tana jin hannun shi a fata jikinta bata yi yunƙurin hana shi ba dan ba ta da ƙarfin hana shi. Tana ji tana gani dinga tsoma tawul ɗin nan yana matsewa yana ɗora mata a jiki. Tun daga kanta zuwa wuya baya da ƙirjinta. Tashin hankalin da yake ciki ba zai bari ya ƙare musu da jikinta kallo ba. Drawer ɗinta ya buɗe ya dudduba akwati. Ba suwaita ko ta riga mai kauri. Da sauri na ɗaki ya ɗauko ta suwaita shi mai hula da wayarsa. Sai da ya saka mata suwaita tashi kafin ya latsa lambar Imran. Ya tambaye shi maganin da ya kamata ya ba Ziyada. Ya yi mishi text ɗin. Bai da lokacin aikin wani gani yake ba za a mai sauri ba. Haka ya ɗauki ya fita da sauri ya ce, ku buɗe min gate. Ɗaya ya ce, oga ƙarfe 1 ba. Zai bai tanka bai ƙara sabon mota ya kunna. Gana haka aka buɗe mishi, wasu security suka shiga wata mota suka bi bayan shi. Ba su wuce minti 30 ba suka dawo, sauri sauri gurgure yake abubuwan shi, ya fito daga mota ya shiga gida ya ɗauko ruwa ya shiga ɗakin ta. Ba ta yi bacci ba, ya ɗauko ta ya buɗe mata maganin. Kamar yadda aka yi masa bayani, ya sa mata a baki. Ba gardama ta karɓa ta sha kafin ta koma ta kwanta. Maganin ƙafa ta ya ƙara shafa mata a ƙafa, ya gyara mata kwanciya ya ja bargo ya rufe ta. Yana kallon ta har bayan wani lokaci bacci ya fara ɗaukar ta. Bai san lokacin da ya kwanta a gefen ta ba, daga bisani ya rungumo ta, yana jin daɗin kasancewarsa a haka. Da wuya aka zai tana bacci, baya baccin da ya wuce awa 2. Sannan yana da saurin ankara, duk inda yake bacci ko ya ji motsi ko ba na mutum ba sai ya farka. Amma bai san lokacin da ya fara bacci ba yanzu, bai san wani dalili ya raba su. Da ƙarfe 5 da wani abu zai da ya farka sakamakon jin Ziyada na zufa. Ya taɓa jikinta ya ga zufa take alamun zazzaɓin ya sauka. Daɗi ya ziyarce shi, ya ɗan zame jikin shi kaɗan. A hankali ya cire mata suwetan tare da goge mata zufa jikinta. Bai damu ba da hannu ya goge mata, ya kunna AC kaɗan. Fita ya wuce ɗaki lokacin asuba ta yi. Haka ya alwala ya sallah, abin mamaki nan da ya sallan ya bige da bacci kamar an bashi maganin bacci. Da yunwa ta tashi, rabanta da abinci tun kalacin safi, gari ya waye, subhanallah ba ta yi asuba ba. Jin jikinta ta yi garau sai dai yunwa. Jiya ta yi rashin lafiya amma yau jin take kamar ba ita bace kwance jiya magashiyan. Da sauri ta shiga toilet ta yi alwala. Sallah ta fito ta tana gode ma Allah da ya kara mata da lafiya. Toilet ta sake fadawa ta yi wanka ta fito ta canza kaya. Bari ta gyara gado kafin ta fita neman abin da za ta ci. Tana daga bargo ta ga suwaita mai laushin gaske. Haba, inda ta tashi take jin kamshin zai. A hankali abubuwan da suka faru jiya suka kuma dawo mata. Ta tuna inda yake mata magana da damuwa kwance a muryar shi. Anya kuwa, ko da hakan na cikin shirin da yake mata. Kai, ba za ta yi ta da shi ba. Ina, gyara ɗakin da ta canza zanin gado ta linke bargo, ta fita ta wuce kicin. Komai akwai a kicin, ta yi mamakin yadda komai na kicin ɗin ke karuwa. Sto ta nufa tana kallo me za ta ci, me za ta yi. Ita ba wai girkin ke yi mata wuya ba, me za ta dafa ne ke ba ta wuya. Guntun tsaki dai ta ɗebo dankalin da bai wuce 15 ba, amma irin manyan nan ne. Ta fita kicin da shi. Daidai sun ta tsaya ta ɗauko abin ferewa ta fara ferewa. Bata ɗau lokaci ba ta gama. Kamar dunkule haka ta shiga datsawa, a haka ta soya dankalin. Ta fasa kwai ta soya ta haɗa ruwan zafi teti. Rundu ya sa shi fitowa da sauri ya yi kicin. Tsaye ganta tana da breakfast ɗin kan tire. Wani murmushin da bai san daga ina ba ya subuce mai. Kallon shi ta so ɗaya ta kawar da kai. Ta gaban shi ta raba ta wuce fuskar ta ba annuri. To fa, bayan ta yi bi, ko yanzu ba ta jin daɗin ne. Amma ainihin ta kamar ta samu lafiya. Ta warke, da ba ta warke ba da ba za ta zo kicin ba. Da sauri ya bi ta ɗaki. Tana zaune kan gado tana cin dankalin da kwai cikin kwanciyar hankali. Daga nesa ya hango dankalin nan. Don kwaɗayi yana kwaɗayi, a hali yanzu bai taɓa ganin abin da yake son ci kamar abin da Zuzu ke ci ba. A hankali ya ƙara gunta, a hankali ya ce, "Ziya, ya jikin? Ina fatan kin samu sauƙi."
Banza ta ba ajiya shi ta cigaba da cin dankalin ta kamar ba a yi ajiya a gun ba. Bai hakura bai sake cewa, "Ina fatan ba abin da ke miki ciwo." Ya dan murmusa a ran shi ya ce, "Tana fushi ne. Tana so na, zan ga inda fushin zai ƙara shi." Cikin kashe muryar da ya san zai narkar mata da zuciya ya ce, "Haba my forever, ba za ki yi forever ɗinki magana ba?" Tsaki ta buga sosai da sai da ji tsakin a tsakiyar kanshi. Shi ake matsaki yau? Banda ita waye isa ya mai tsaki ya bar shi? Lalle Ziyara ta ciri tuta. Tsugunnawa ya a gabanta, ya ɗauki cokali mai yatsun da ta ajiye ta ɗauki kofin shayinta. Har ya sa cokalin ya dangwalo dankalin da shi, ya ga ta yi saurin ajiye kofin shayin, ta yi saurin kwacewa daga hannun shi. Har ta ɗan bashi tsoro yadda ya ga ta zabura. Shi ma da sauri ya miƙe ya ce, "Ya dai?" Kamar jira take ta ce, "Poison ko asiri, kana so ka mutu da wuri ne? Ko kana so na mallake ka ne? Da hankalinka za ka ci abin da aka yi asiri don a mallake ka? Haba mana, kar ka zama wani mara wayo mana." Sosai da mamaki yake kallanta, duk ta canza ta rikide ta kuma wata da bai sani ba. Ya san tabbas magana ta gaya mai, yadda ka san mai ciki haka yake jin kanshi. So yake shi dankalinta. Wani abu ke ingiza shi dan kawar da kai yayi. Bai san me yasa yake jin shi wani dololo a gabanta ba. Share magana da ta yi ya ce, "Ziya, ba ni in ci dan Allah. Ni ma yunwa nake ji, kuma shine zaki dafa ke kaɗai, kuma kin san cewa ba ke kaɗai bace a gidan nan ba." Ya ƙare shi cikin karyar da murya. Da ƙarfi ta ce, "He, ni in dafa ma abinci? Lalle akwai abin da yake damun kanka. Lokacin da na so ka ci abinci na ya wuce, ni ba na son almubazzaranci, amma da na baka abinci na gara na zubar da shi a ƙasa na taka." Ran shi ya fara ɓaci ya ce, "Ki bani ko ranki ya ɓaci, nan gidana ne." Ta ɗanyi guntun dariya ta ce, "Bacin rai, na nawa kuma, sai dai kar a kuma. Sannan wannan gidanka ne amma wannan ɗaki na ne, baka saka sani abin da ban yi niyya ba. Banda lokacinka. A lokacin da ka ɓarar min da ruwan zafi a ƙafa, a lokacin duk wata kima, mutunci da darajar ka suka ɓare tare da ruwan zafin. Sannan abu na ƙarshe, ina so ka sani raina ya gama ɓaci a kanka." Ran shi ɓace da mamakinta, bai so yadda da abin da ta ce. Bai so yake jin wani abu daga bakinta, don me za ta ce ta bar san shi? Shi ne ba zai ta sanar Audu, ba ta san yadda mata suke mutuwa akan shi ba, matan da sun fita komai, sai ji kamar ta ci mai fuska. Kamar ɗan shekara 4 ya mare shi, ba zai iya ɗauka wannan ƙiyayyar daga gare ta ba. Da ƙarfi ya ce, "Rufe min baki, kar ki zane miki abin da ba za ki ji daɗin shi ba." Dariyar da ya tsana ta yi ta ce, "Ba na tsoron ka, ba na shakkar ka. Godiya a gare ka, ni ba mun faɗa ciya bace, ka koya min faɗa. Ni ba mara kunya bace, ka koya min rashin kunya. So mu zuba ni da kai. Duk wanda ya gaje ya sani diyar ɗayan. Ko gawa ta ko taka, ko ka bar min gidan ko ni na ban maka gidan. Dan na tsane ka wallahi, na tsane ka Zaid. Na yi nadamar sanin ka. Ka ci amanar soyayya, ka ci amana ta kuma ban yafe ba." Abin mamaki juyawa ya fita daga ɗakin kamar ɗan yaro. A zaton da wani abin ya je ɗaukowa don ya zo ya buge ta, amma ta ga shiru. Haka ta zauna ta cigaba da cin abincinta. Ta fita ta kai kayan kicin, zuciyarta ta bushe. Ba haifon da zai wulaƙanta mata familin ta raga mishi ba. So kaɗai zai hana ta gurza mishi rashin mutunci, amma yanzu ta sa familin ta a gaba. Ta zaɓi hakan akan farin cikinta. Ba za ta sake bari sai ta wulaƙanta ta ba ko familin ta. Ba za ta fita ba, ba kuma za a zo gunta ba. Ba wani abu mu Ɗaki ta shigo domin yin sallah azhar, tana cikin yi sai ta ji shigowar shi. Sai da ta idar, ta daɗe tana addu'a. Da ya gabatar niyyar shafawa sai ya ɗauko magungunan jiya, ya matso kusa da ita ya yi tsugunna a gabanta. Balluwa ya kai bakinta, ta kawar da kai, ya sake kai mata, ta sake kawar da kai. Ya dai daure ya ce, "Ki sha maganin dan Allah." A dan tsiwace ta ce, "Ba zan sha ba." Ran shi ya ɓaci sosai, masifa ya fara mata. "Ke malama, ki kama kanki kin ji ko? Kin ga ina lallaɓa ki zaki fara kawo min raini? To ki kiyaye kanki. Ki cece mu daga ɓacin rai dukkanmu. Ke ke ciwo amma na fi ki damuwa. Jiya baki san wanda ke kanki ba. An samu kin fara jin sauƙi kuma zaki fara wani iskancin banza ki ce ba za ki sha magani ba. Har kin isa ki sa na fita ƙarfe 1 dare don siyo miki magani kuma ki sha? Wallahi baki isa ba. Ki karɓi maganin ki sha kan saba miki." Jiki na rawa, dama wasa guri gare shi. Da sauri ta karɓa ta sha ta ƙara shi da murguɗa mai baki. Kyau ya ga ta mai, bai san murmushi yake yi ba. Ita kuma dai kicin kicin da fuska. Kafar ta ya jawo ya sa a jikin shi, tana kallo ya matsa wani mai mai kama da basilin a hannun shi. Ya shiga shafa mata sama sama don ƙunar ta fara fashewa. Ya dago kai ya kalle ta ya ce, "Ki daina sawa ina miki masifa." Bata ce mai kala ba, illa kawar da kanta da dai. Bai damu ba, ya tashi ya fita ba tare da damu da shariyar da take mishi ba. Bin shi da idanuwa, so take ta gani a idan shi. Kula da damuwar da take gani a idan shi na gaske ne ko kuma na sawa ta faɗa wani tarkon. Tsaki dai ta ce, "Ban da lokacin kula da kai, in ma da gaske kake in ma ƙarya kake duk ƙarya na ɗauke su. Kalamanka na yau da ne." Magana take yi kamar yana gabanta. Waya general manager ya mishi kan cewa mutanen nan fa ba su tafi ba, sun jira shi yau ƙarfe 8 za a yi meeting. Tsaki ya ce ba zai samu zuwa ba. In dole sai ya je za su yadda da kwangilar su tafi baya so. Can kuma ya wani tunani ya ce, ko kuma ka ce masu zan zo ƙarfe 8 ɗin. Kashewa ya kira Armstrong ya ce mai booking ɗin jirgi zuwa Bauchi. Fita ya koma ɗakin Ziyada ya gabata nan, ya leƙa kicin ya ganta tsaye tana dafa Indomie kwara ɗaya. Murmushi ya ce, "Ki shirya za mu yi tafiya yau." Kallon shi ta watsar, ta matsa kusa da inda ake ajiye plate ta juya Indomie ɗinta. Ta ɗauko yaji ta koma ɗaki ta bashi a tsaye kamar sakarai. Ɗaki ta shiga ta zauna ta ci Indomie ɗinta tas, ta shiga ta kai plate. Ta dawo ta kwanta akan gado dan bacci take ji. Baccin nan har bayan la'asar, zai shigo ɗakin dan su tafi, jirgin zai tashi ƙarfe 5. Ganin ta ya kwance kan gado, ya ɗan hau bubbuga ta ce, "Ziya, bacci yake yi? Kin yi la'asar ma kuwa? Tashi ki sallah mu tafi sauri." Ba musu ta tashi ta shiga toilet. Yana nan zaune ta fito ɗaure da alwalarta. Ta ɗauko hijab a natsa ta la'asar ɗinta. Lazimi ta fara wanda sai da ta ɗau minti 10 tana yi, kuma ba ta da niyyar tsayawa. Cewa yi, "Tashi mu tafi kan mu rasa jirgin mu. Ina kayan da kika shirya a sa a mota?" Bata tanka mishi ba sai miƙewa da ta yi.
Hawa gado ta sake ta kwanta tare da jawo bargo. Da sauri ya yi mata bargon ya ce, "Tashi dan Allah, in bacci yake ji kiyaye a hanya." Gyara kwanciya ta bincike bargon ta rufe jikinta da shi. Da mamaki ya ce, "Haba Ziya, na fi minti 20 ina jiran ki, kuma na gaya miki jirgin mu ƙarfe 5 zai tashi. Yaushe muka je airport ɗin? Ki tashi dan Allah." Ya ishe ta da magana ta ce, "Ka yi tafiya kamalan dan ni ina nan ba inda za ni." Baki ya sake na kallon ta can ya ce, "Kin iya zolaya, tashi mu tafi." Ta juyo tana kallon shi ta ce, "Zolaya, za ka ga zolaya." Ta sake komawa ta kwanta. Nazarin ta zai ta tsaya yi, da gaske take ba za ta ba bayan ta san ya jira ta, bayan ta san ya jira ta kuma ta ce ba za ta ba, ai ko ba ta isa ba. Ya miƙe ya buɗe durowa ɗinta da ƙarfi, ɗan ƙaramin akwati ya zaro ya shiga har haɗa mata kayanta a ciki. Ta cikin bargo take kallon shi, ya fita ya ajiye akwatin a ƙofar falo, ya kwala wa Mudi kira. Da sauri Mudi ya ɗauki akwatin ya cikin mota. Kuma a ɗakin yayi, "Ziya, kar ranki ya ɓaci, tashi mu tafi." Ta murguɗa baki ta ce, "Sai ka yi, na ce maka ba inda zani ko?" Kakkaɓe hannun shi ya kama akwai datti akai. Bata an ba sai ji ta ya janyo ta ya ɗaga ta sama ya ɗora ta akan kafaɗar shi. Wutsul take tana gugulla kafa tana bugun shi a baya. Ko a jikin shi dai fita yi da ita. Ko ɗan kwali babu akan ta haka ya cusa ta a mota ya zagaya ya shiga ɗayan side ɗin ya tuka ya fita daga gidan. Security suka bi shi a baya. Alhamdulillah. To, ɗan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 15. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Ina mata 'yan kwalisa, matan da suka san kansu, matan da suke tunƙaho da kansu, to ga dama ta samu. Domin kuwa kamfanin Sidirhan Beauty ya zo muku da magunguna na gyaran mata da kuma sabulan gyaran jiki da kuma magungunan gyaran aure. A ɓangaren magungunan sanyi muna da maganin sanyi, sadida da kuma maganin olsa da kuma maganin basir, sannan akwai maganin rage ƙiba da kuma maganin ƙara ƙiba da dai sauransu. Haka kuma a ɓangaren magungunan mata akwai magungunan da suke ƙara kimar 'ya mace a gurin mijinta, wato maganin gyaran aure, wato ta ɓangaren gyaran amarya ba a bar mu a baya ba. Haka ma gyaran uwar gida da gyaran mai jego da gyaran zawarawa. Sannan kuma muna da magungunan ƙarin girman breast da kuma na ƙarin girman mazaunai, siyan ɗaɗɗe ko sare duk muna bayarwa. Haka muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki ko gashi. Ina matan da fatar su ta lalace, ku garzayo kamfanin Sidirhan Beauty domin mallakar sabulun ki domin gyaran fata da kuma gyaran gashi, gyaran tafin ƙafa ko hannu. Sabulun mu ingantacce ne giredi wanda idan kika yi amfani da shi fatar ki za ta dawo tamkar ta jarirai saboda kyan gani da kuma santsi da sheƙi. Ku dai kada ku manta ku nemi wannan kamfanin Sidirhan Beauty da ke a garin Makka, unguwar Shara Mansur, tsallaken Majid bin Hassan, bayan Madam Garmushi daidai Majid Bukari. Muna tura kaya daga duk inda kuke a ko'ina a Saudiya kamar Madina, Jidda, Riyadh, Taif. Haka kuma ga masu neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar kamar haka: 0545150468 ko kuma 0590981420. Kada ku manta sunan Maman Sidira. Facebook ɗinmu kuma Sidira Hand Beauty, Instagram Sidira Hand Beauty, TikTok Sidira Hand Beauty. Kada ku manta dai wannan kamfani mai suna Sidira Hand Beauty, kamfanin da ba shi da tsara.